أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin sallar duha. Ga abin da Ashaf Gani Anabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 210, babu sadi, babu da yake magana akan harfin sadi, yake cewa duk wanda ya ga yana sallar duha a cikin mafarki, a lalle wannan yana nuna cewa ya yi baran-baran da matsaloli na shirka, sannan kuma duk rantsuwar da zai yi ta akan gaskiya. Kuma yana nuni cewa duk wanda ya ga yana sallar duha, to lalle haƙiƙa wannan yana nuni cewa haƙiƙa zai zamanto mai gyara a cikin al'amuran, sannan zai samu farin ciki ko kuma wahalhaloli ko tsoro a cikin al'amuran. So suka ce a duk wanda ya ga yana sallah irin ta marasa lafiya ko kuma sallar duha, to lallai wannan cewa lallai ba ƙaramin alkhairi ba ne. Wasu suka ce a rashin rabo ne da yawa ko kuma yawan taraddudi a cikin aiki ko magana. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.